News.
Rana ce wacce take da albarka iri-iri. Rana ce da Allah Subhanahu wata'ala yake gafarta wa bayinsa da muka ɗau tsawon lokaci muna abubuwa iri-iri na alkhairi a cikin watan Ramadan. Yana daga cikin abin da Malam Hassan Albasari yake faɗa cewar mu ƙoƙari mu zama bayin Allah, kar mu zama bayan watan Ramadan. Abin da ake nufi da bayan watan Ramadan shine mutumin da zai bi Allah Subhanahu wata'ala a cikin watan Ramadan, amma idan Ramadan ya wuce to ya daina bin Allah. Hassan Albasari ya ce wannan shine bawan Ramadan, ba bawan Allah ba. Ibn Rajab yake cewa shaidar Allah bai karɓa ayyukan mutum a cikin watan Ramadan ba shine ka bi Allah a cikin watan Ramadan, bayan watan Ramadan kuma ka daina biyayya zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala. Ya ce wannan ita ce shaida ta cewar Allah Subhanahu wata'ala bai karɓa aikin bawa ba. Sannan kada mu manta da cewar babban abin da zai ba mu mafita akan kowane irin kunci da muka shiga, akan kowane irin kakanakayi, shine tsoron Allah Subhanahu wata'ala. Babu abin da zai baka nasara a rayuwarka, babu abin da Allah Subhanahu wata'ala zai yaye ma damuwarka, babu abin da Allah zai baka nasara duk inda ka shiga, babu abin da zai jawo ma Allah ya dinga ɗaukaka ka, Allah ya sa mutane su dinga ƙaunarka, kuma Allah ya yarda da kai irin tsoron Allah Subhanahu wata'ala. Duk ran da ka zamto da tsoron Allah, to ka fi ƙarfin kowa. Shi yasa Malam Matawallar Sha'arawi yake cewa idan kana so ka ga wanda ya gagari kowa, waye shi? Sai suka ce ba mu san waye gagari kowa ba. Ya ce wanda ya gagari kowa mai tsoron Allah Subhanahu wata'ala. Abinda ake nufi da tsoron Allah, ko me za ka yi, ka dinga kallon Allah yana ganin ka. Domin ita matsalar wannan duniyar, ko me ka zo ka aikata, ko ya zama na alkhairi ko ya zama na sharri, to wallahi al'azim a duniyan nan wataran wanda ya san ka ma ba a san shi ba, an manta da tarihinka, kai ba ma kai ba, zuri'ar ka ma an manta da su. Saboda haka i ƙoƙari damar da Allah ya baka, i biyayya ga Allah Subhanahu wataala, i wa abin da Allah yake so. Wallahi idan ka riƙe Allah da gaske, wallahi duk wata damuwarka, kai kowane irin ɗauri ne akan mutum, kai kowane irin alƙali ne a kotun mutum, kai kowane irin prosecutor ne a kotun mutum, kai kowane irin lauya ne a kotun mutum, wallahi in ka riƙe Allah da gaske, wallahi sai ka gagara. Amma idan baka riƙe shi da gaske ba, wallahi ba za ka gagara ba. Allah Subhanahu wa ta'ala, abinda Allah yake so confidence. In dai kana da confidence, to zai taimake ka. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Yace wallahi duk wanda ya bi ni yayi aiki na gari, ya ce wallahi sai na raya shi rayuwa mai kyau. Saboda haka lallai kai iya ƙoƙarin ka ga me zaka yi na biyayya ga Allah Subhanahu wataala. Sannan al'umma da suke rayuwa a gari, duk mutumin da Allah Subhanahu wataala ya jarrabe shi da zuwa nan gidan, ba Allah ne baya son sa ba, a'a. Annabi sallallahu ma ya mana albishir, ya ce man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Saboda kai da kake kyamatar wanda yake zaune a gidan, kai da kake kin wanda yake wato gidan, wallahi ta iya yiwuwa yana da kyan zuciyar da yake da kusanci da Allah, da kai da danginka da kuke a waje gaba ɗaya ba ku da wannan kusancin ga Allah. Wallahi ta yiwu akwai wani mutum a gidan nan a ɓoye, in ya ɗaga hannu ya ce Allah i kaza, wallahi rana ba za ta faɗi ba sai Allah ya yi abu, amma shi kansa bai san waye shi ba. Saboda haka kaga mutumin ka zo ka kyamaci wanda yake zaune a nan, ko kuma ka zo ka gaya masa magana ka ce mutumin banza, ka ce kaza, to ka san waye shi a wajen Allah? Ai baka san waye shi a wajen Allah ba. Kuma ko me mutum ya aikata, baka isa ka shiga tsakanin Allah da bawansa ba. Domin Allah Subhanahu wata'ala ba wai yawan sallar ba, ba wai yawan azumin ba, ba wai yawan kaza ba, yaya zuciyarka take? Inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya kalli zuciyarka, ya ga kana son halittarsa, kana taimakon halittarsa, kullum tunaninka halittarsa, to Allah zai so ka. Amma idan Allah ya kalli zuciyarka ya ga ba ka son halittarsa, ƙin halittarsa, hassada, gaba, wallahi zai rabu da kai, ba zai kalli sallarka da azuminka ba. Haka malamai suka faɗa. Saboda iya ƙoƙarinka kai da kake rayuwa a waje, kaga cewar me za ka yi ka ƙaunaci wannan. Sannan da yawa daga cikin mutane, wannan dama ce da muka same ta, har yanzu wasu mutanen ma da yawa ba su ma san akwai mutane a nan gidan ba. Za ga cewar mutane suna taimaka wurare da yawa, amma wasu kwata-kwata sun manta ma da waɗanda suke rayuwa a nan.
Sannan kuma da yawa daga cikin mutane wani lokacin sai ga suna taimakon al'umma da suke zaune a wannan wurin a cikin watan Ramadan, amma Ramadan yana wucewa, duk wani abin alkhairi da suke wa mutane sun daina. Wannan kuskure ne, domin me? Ta yi ka ciyar da bayin Allah da suke zaune a gidan nan a watan Ramadan, Allah bai karɓa ba. Ta yi ka yi a watan Shawwal, Allah ya karɓi na watan Shawwal. Ya danganta da ikilasin da kai a cikin watan Ramadan. Saboda haka muna kira ga al'umma, bayin Allah da suke zaune a wannan gida, lallai ka yi ya za ka taimaka musu iya abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka. Kada mu manta kuma da azumin siti Shawwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk mutumin da ya azumin watan Ramadan ya biye masa da guda shida a cikin watan Shawwal, to za a rubuta shi kamar yayi shekara guda yana azumi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana rahama. Allah subhanahu wataala ka kiyaye mana mutuncin mu. Allah, abin da muka yi na watan Ramadan, Allah subhanahu wataala karɓi ibadun namu. Allah karɓi ibadun namu. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda aka yanta a cikin wannan wata. Allah ka sa muna daga ciki. Ma'aikata na wannan gida, tun daga kan shugabanni har zuwa ƙasa, Allah ka riko da hannayensu. Yadda suka fara aikinsu lafiya, Allah ka sa su ajiye lafiya. Allah, duk alkhairin da ake samu a cikin aiki, Allah ka sada su da shi. Allah, duk sharrin da ake haɗuwa da shi a cikin aiki, Allah ka tsare su. Bayan Allah da ka jarraba da zama a gidan, Allah ka yaye wannan yanayi da ake ciki. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah subhanahu wataala, waɗannan gidaje namu gaba ɗayan su, Allah ƙara sa albarka a ciki. Allah ƙara sa albarka a ciki. Allah, abin da ka ba mu na zuri'a, Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi wa zuri'an mu albarka. Yaranmu da suke abubuwa na rashin tarbiyya, Allah ka shirya mana da su. Allah ka agaza mana a rayuwarmu. Allah subhanahu wataala ka tallafa mana a rayuwarmu. Allah, duk wata dama da za mu samu a rayuwarmu, matuƙar ba za mu taimaki halittarka ba, Allah kar ka ba mu wannan damar a rayuwarmu. Allah ka ba mu damar da za mu taimaki halittarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Ascent News.